Matsaloli na farko, matsala ta farko, ta'rifin jarhi, sannan kuma aqsam na aljarh, sannan sai maratib na aljarh, wanda shine za mu tashi a kai. Malai ce walil jarhi maratib. Shi aljarhu yana da maratib, yana da matakai, yana da matakai. A lokacin da kake jarhi, mutanen da zaka jarrahawa, ko dai wanda ya kai makwara a wajen lalaci, ko wanda ya kai mataki na tsakiya, ko wanda yana mataki ne na ƙasa. Da haka jarhin mutane baya zamantowa a ɗaya. Yanzu yadda ake jarraha kahiri, kaga shi bai ba cikin musulunci ne gaba ɗaya. Sannan baya zama ɗaya da jarhin wanda yake musulmi ne. A cikin musulmai, ɗan bid'a jarhin shi daban da wanda yake sahibu al-ma'asi, wanda yake da kaba'ir da su kai bid'a ba, wanda ba kamar bid'a suke ba. Haka a cikin ma'asi ma, yadda ake jarhin mai kabira baya zamantowa ɗaya da yadda ake jarhin wanda yake da sagair. Da haka dai aljarhu maratib, kama anna ta'dila maratib shi ma. Malai ce a'laha, mafi ɗaukaka daga cikin jarhi, ma dalla ala bulughil ghayati fihi, shi ne abin da ya nuna maka an kai makwara a cikin jarhi, mataki na ƙarshe na ƙololuwa. Mislu, kamar ka ce akzabun nas, ka ce wane akzabun nas. Idan kana neman maƙaryata, wato a cikin sahun maƙaryata ma yi kowa ƙarya, kamar ka ce zunzurutun maƙaryaci, ko ka ce rukunul kadhib, wani ai a ƙarya gimshiki ne, wato gimshikin ƙarya. Ga wannan duk suna nuna cewa ne, wannan yana nuna cewa an kai makuraki. Ko ka ce misali wani uban ƙarya ne, ko ka ce shi da kanshi ma ƙarya ce, ba ma wai yana ƙara shi karan kanshi ma ƙarya ce. Ga wannan ya nuna cewa a ƙaryar ya kai mataki na makura. Wannan al'a'la ke. Thumma ma dalla ala al-mubalaghati, sannan matakin da ke bi ma wannan wanda yake nuna kai makura amma ba kai ƙarshe ba. Mutumin da ya yi mubalaga, wato ya zurfafa, ya yi zurfi a cikin lamarin. Misali kamar ka ce kaza kaza, kaga siga ce ta mubalaga, wato wane maƙaryaci ne wanda ya zurfi a cikin ƙarya. Wadda maƙirƙirin ƙarya ne, wato mutum nan da yake ƙirƙiro ƙarya ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ce Dajjal, wani ai dujal ne. An fahimta? To kaga Dajjal wani mataki ne na lalaci da ƙarya ta yadda mutum zai riƙa masanya ababe, ya batar da mutane, imantar da su da sauransu, kamar yadda aka san siffar wancan Dajjal ba. To sai ma ya ce wa ashaluha, amma mafi sauƙi a babin jarhi, mafi sauƙi, kamar ka ce layyin, wani mai laushin harda ne. Asalin layyin daga allinu ne, laushi. Kamar ka ce layyin hadith, yana da laushi a hadisi, wato ba a karɓa hadisin shi, amma dai ba malalaci ba ne wanda ake watsi da shi gaba ɗaya. Aw sayyi'ul hifzi, ko ka ce yana da mummunan harda, har da shi ba da kyau. Mutumin kirki ne a addini, amma har da nan tashi ba da kyau. Aw fihi maqalun, ko akwai abin cewa game da shi, akwai magana game da wani, akwai yan maganganu game da shi. To da kaji an ce akwai yan maganganu, wato yana da ɗan sai laifukan da ake kama shi da su. To kun ga wanda aka ce ak matakin nan na farko, shi wannan ba abin da za a yi da riwayar shi. Haka matakin nan na biyu, kaza, wadda, Dajjal, wannan ba abin da za a yi da riwayoyin su. Amma wannan mataki na uku, layyinul hadith, sayyi'ul hifz, fihi maqal, in sun yi riwaya asali ba a karɓa. Amma idan suka samu mutaba, wani ya taya su, ko aka samu shawahid, to za a ingantar da riwayarsu.
Tunda su da ba ana ce ana tuhumar su ba ne a babin addini ko a babin aqidar su ba, ɓangaren har da ce matsalar su take, daga wanda bai da ƙarfin har da sai wanda yake da mummuna har da ko sauransu. Sai ya ce wa baina zalika maratib, wa baina zalika maratib ma'luma. A tsakanin waɗannan matakan akwai matakan da sanannu ne a wajen malamai. Wato malamai yana so nuna mai cewa ba wai waɗannan matakan kaɗai ba ne akwai a babin jarh wa ta'dil. Akwai wasu matakan da suke tsakiya, ba ƙololuwar ba ne, ba kuma na ƙasan ba ne, sai dai mai tsaka-tsakiya ne. Malai ce to an san su ga ɗalibai ilimin hadisi ke ko. To wannan dai sauran matakan idan mutum ya ƙara haurawa a gaba cikin wannan ilimin za ka haɗu da su, ba sai mun kawo su ba saboda kada abun yayi yawa. Yawwa. Amma dai a dunkule abin da nake so ku fahimta shine jarhi a dunkule za ka iya dunkule shi gida biyu. Akwai jarhin da an yi watsi da mutum ne gaba ɗaya, ba a da buƙatar shi kuma. Kamar wanda za ka yi an ce kazzab ko wadda ko Dajjal, an fahimta? Wannan kaga ba a karɓan riwayar shi. Ko kuma wanda shi har ya kai ma makuran a ce akzabun nas, ya fi duk mutane ƙarya. Ko ka ce misali rukunul kadhib, wani gimshiki ne a ƙarya. To kaga irin waɗannan dukkan su ba a da buƙatar riwayoyinsu gaba ɗaya. Amma matakin da yake na ƙasa, wanda za a ce mutumin kirki ne amma baya da harda mai ƙarfi, ko a mutumin kirki ne amma ya samu ikhtilati daga baya, kaga riwayoyin shi da ikhtilatin nan da suka rikice mishi ba a karɓar su. To irin waɗannan jarhi ne wanda yake ba mai tsanani ba. Sai malai ya ce wa yushtaratu li qabul al-jarhi shurutun khamsa. Kenan yanzu mun fahimci cewa jarh wa ta'dil ilimi ne mai zaman kanshi. To tunda ilimi ne, shin kowa yana da ‘yancin jarhi ko kuwa? Sannan in ka jarraha wani, me ya sharuɗan da ke sa a karɓi jarhinka? Ya ce wa yushtaratu li qabulil jarhi shurutun khamsa. Ana sharɗanta domin karɓan jarhin mutum shurutun khamsa, dalilai guda biyar, sharuɗa guda biyar. Duk wanda ya jarhi sai ka auna jarhin shi da waɗannan sharuɗan guda biyar. Idan ɗaya aka rasa to ba a karɓan jarhin shi, ba a karɓan jarhin shi. Na ɗaya, an ya kuna min adlin, wanda za a yi jarhi ya zama to adili. Duk wanda ba adili bai jarhin mutane. Kamar yanzu wanda yake makaryaci, sai ka ji yana siffanta wani cewa shi ma makaryaci ne, ba a karɓar maganar shi. Tunda mai yiwa da ya ce wani makaryaci ne, tunda shi an san shi shi ma makaryaci ne, mai yiwa wannan ma wata sabo ƙaryaci kuwa. An fahimta? Da haka ba mai magana kan jarhin mutane sai wanda yake adili ne. Da haka fala yuqbalu min fasiqin, ba a karɓan jarhin fasiki. Shi ya za ga a cikin wajen malaman hadisi majruhi in ya yi jarhi sai a ce shi ma shi da kashi bai kai labari ba, balle ya jarraha, balle ya jarraha. Gini kan wannan, gini kan wannan, kafiri yana iya jarraha musulmi? Kahiri bai da adalci, an fahimta? Ba adali ba ne, kahiri ba adali ba ne, da haka bai iya jarhi. Na biyu, an yakuna min mutayaqqizin fala yuqbalu min mughaffalin. Wanda za a yi jarhi ya zamanto mutayaqqiz, mutum ne wanda yake yana da faɗaka, wato ko da yaushe idanun shi a buɗe suke, ba wawa ba ne, ba irin wanda za ka yi ma tuge ba ne, ba wanda za ka yi ma dubaru ba ne, ba mughaffal ba ne. Mughaffal asali shi ne wanda yake kamar wawa haka, sakar sakari, an fahimta? Sai ya zama wanda mutayaqqin, a faɗake yake ko da yaushe, baya da gafala. Yanzu akwai wanda yake da za ka shi yana da sakaci, kawai da ya ganka ya ga yan siffarka da yan hularka da gemunka da jabba da kuma sai ce a shi kenan khalas fulanun thiqa, amintacce ne. An fahimta? Da haka dole sai ka zama to kana da yaqaza, fala yuqbalu min mughaffalin, wanda yake da gafala ba a karɓan jarhin shi.
Na uku, an yakuna min arifin bi asbabi, ya zamanto wanda za ya jar'i ya san sabubban da ke sa a jarraha mutum. Fala yuqbalu, ba a karɓan jar'i mimman la ya'rifu qawadih, daga mutumin da bai san abin da ke sa a soki mutum ba. Yanzu kaga misali, mas'ala khilafiyya tsakanin malamai, mas'alar da aka yi saɓani a kanta, ana jarhi da ita? Ba a jarhi da ita. Shi kenan aka zo ɗaukar darussa ne, kai sai ka ce yin bidiyo haramun ne a wajenka, baka yarda ba a yin bidiyo. Ni kuma sai na ce a'a, ni a hangina bidiyo ya sha bamban da hoto wannan, saboda bidiyo yana motsi, hoto kuma bai motsi. Bidiyo misalin shi kamar misalin ka zo ka tsaya ne gaban vitar, gaban madubi. Sannan kuma tunda an yi shi ne saboda maslaha ta yada darasi, da'awa, karantarwa, kaza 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 kaza, waɗannan hujjojin ko da kai baka gamsu da su ba, ni sai ni sun gamsar da ni, sai na ce to ya halatta yi. Waɗansu malaman suka ce a duk waɗannan ba dalilai ba ne, kawai bidiyo shi ma hoto ne, gini kan wannan haramun. Yanzu nan malaman sun yi saɓani ke. To ni sai na ce zan yi bidiyo, kai kuma sai ka ce ba za ka yi. To wannan baya cikin ababen da yanzu za mu auna juna da shi. An fahimta? Sai ka zo ka ce wani ba salafi ba ne, sai muka ce saboda, sai ka ce ai a ɗaukar bidiyo, sai mu ce kai shirmin ne, ba a karɓar jarhin ka, saboda la ta'rif asbab al-jarh, baka san sabubban da ke sa a jarraha mutum. Saboda mai asali mas'ala ce khilafiyya, ita kuma mas'ala idan malamai suka yi saɓani a kanta, kuma malamai suka zamanto na sunnan ne suka yi saɓani a kanta, to wannan za ka ɗauki abin da kake ganin ya yi inganci ne a wurinka. An fahimci wannan? Misali, wani mutum ne malamai suka yi saɓani a kan shi, wane ya ce wane ɗan bida'a ne. Ɗaya daga cikin malaman sunna sai ce a ba ɗan bida'a ba, shi dai a wajen shi ya yi kuskure ne, amma kuskuren nan bai kai mu fitar da shi daga sunna ba. Kaga su malaman biyu, na ɗaya dukkan su malaman sunna ne, sannan na biyu dukkan sun yi ittifaqi kan kuskura, amma ina ne suka yi saɓani? A gaba ta uku, wannan ya ce ba Ahlus sunna ba, wannan ya ce a'a Ahlus sunna ne amma ya yi kuskure, saboda ni ina ganin akwai uzuri kaza da kaza da kaza. To yanzu in kana da ilimi game da wannan ilimin jarh wa ta'dil, to abin da za ka yi shi ne sai ka kalli dalilan malaman guda biyu, wanda ka gamsu da dalilan shi, ba da son zuciya ke, tsakaninka da Allah za ka kalli hujjojin, sai ka ce maganar wane ta yi inganci, ni kuma sai na saba. To yanzu akan wannan ba zan bid'antar da kai ba, za ka bid'antar da ni. An fahimci wannan? To inda za ka samu matsalar da take faruwa tsakanin shababu lokaci, ɗaya daga cikin malamai wani ya bid'antar da shi, wani daga cikin malamai kuma bai bid'antar da shi. Dukkan malaman da suka yi saɓani kan jarhi da ta'dilin, dukkan su malaman sunna. To ni sai na bi maganar malam wani, kai kuma sai ka bi ta wani. To sai ka samu sai ya ce ma kai ɗan bid'a ne tunda baka yarda da wani ɗan bid'a ba. Saboda bai yarda ɗan bid'a ba, na san ɗan bid'a ne. To shi malam wani da na ɗauki maganar shi, sai ya ce shi malamin sunna ne ma'rufi. Ka wannan ittiba'u hawan, son zuciya ne. An fahimta? Son zuciya ne. Da haka matsala in dai malamai suka yi saɓani a kanta, wajibi ne ka nemi gaskiya ka bi. Amma in abin da ka zaɓa ya sha bamban da abin da ni na zaɓa, to ban bid'antar da kai, baka bid'antar da kai. An fahimta? Misali, malamai biyu, ɗaya ya ce wa ɗan bid'a ne. Me yasa ka ce wa ɗan bid'a ne? Ka ce saboda yana huruji bil lisan, yana hito na hito da shugabanni da harshen shi, wannan kuma mazhabar khawarijawa ce. Sai wani malami ya ce eh, ta tabbata yana yi, amma yana da jahilci ne game da matsala. Daga ce a kai ba wani uzurin da za ka bashi, ya taka wa Ya afka ma bid'a ta yan bid'a da aka kai a iyakacin yadda ka san shi ka hukunta shi dan bid'a ne. Yace ni kuma a iyakacin yadda na san shi ba dan bid'a. An yi saɓani aka haka. Tayyib. Yanzu wannan uku sai ya zo ya ce shi bai ma yadda ba mas'alan ma karan kanta ce ta dan bid'a ce. Yace shi khurujin ma ne bai yadda ba a ce khuruji bai da kyau. Sai mu ce a'a, ga dalilai a sunna da ke nuna asuli ne na khawarij, wanda ya saba Ahlus sunna akai dan bid'a ne, sai ka ce baka yadda ba, to kai yanzu dan bid'a ne. Amma waɗancan su ba sun yi saɓani ba ne kan khurujin, sun yi ittifaqi kan khurujin baya da kyau, sai dai me inda sabanin yake, wane sharadin a cire shi daga sunnan ya cika, wane yana cewa ya cika, wane kuma yana cewa bai cika. Shi yasa in kana karanta littafin jarh wa ta'dil sai kaga cewa wani daga cikin malaman jarh sai ce fulanun thiqa, wani sai ce a da'if. Kai da kace da'if, me hujjarka? Kai da kace thiqa, me hujjarka? Wanda ya ce da'ifi ne, in hujjar shi ta yi kali sai a karɓa, amma shi wancan da ya ce thiqa ne ba mu bid'antar da shi, saboda ba yayi ba ne akan son zuciya, yayi ne akan iyakacin ijtihadin shi. Da haka ba a jarhi sai ga mutumin da ya san asbabu aljarh. Da haka fala yuqbalu mimman la ya'rifu qawadih, ba a karɓan jarhin wanda bai san ababen da suke soke mutum ba. An fahimta? Alqawadih su ne ababen da ake sukar mutum da su, mutum ya zamanto dan bid'a, ko kuma ya zamanto fasiki, ko ya zamanto ba a karɓar riwayar shi, ko abin da ya kama da haka. Yawa. الرابع له أن يبين سبب الجرح. In ka jarraha mutum sai ka bayyanar muna dalilin jarhi, tunda yake ba annabi ba ne ka ce da ka ci wannan bid'a ne ko shi ke muka ba. An yubayyana sababal jarhi, sai ka yi bayanin dalilin jarhi. Saboda me? Mai yiwa abin da ka yi jarhin da shi ba qadih ba ne, baya daga cikin abubuwan da ke sa a jarraha. Da aka fala yuqbalu al-jarhu al-mubham, ba a karɓan jarhi wanda yake mubham a ɓoye, wanda kamar an yi shi ne a ɓoye haka, kamar ya ce wane ba thiqa ba ne, yanzu na jarraha shi, me yasa ba thiqa ba ne? Sai ne shiru bakin nan, to ba a karɓa, ba a karɓa. Sai in ka ce wane ba thiqa ba ne, aka ce saboda me? Sai ka ce kazzab, yana ƙarya ne. To kaga yanzu ka bayyana mana sabab me? Sababul jarh. Mislu an yaqtasira, kamar mutun ya takaita ala qawlihi, akan maganar shi ce da'if, to wani da'ifi, aw ko mutun ya ce yuraddu hadithu, wani ana watsi da hadisan shi, ba a karɓar su. To me yasa ba a karɓa? Mai yiwa kai kana daga cikin mutanen da ke ganin ana sa hula, mutum bai yawo babu komai a kan shi. Sai aka tambaye ka me ya gamsa, ka ci kai wani majruhu ne, ba a karɓa hadisin shi. Saboda me? Saboda bai sa hula. To kaga yanzu kai a wajen ka wannan jari ne ko a wajen sauran malamai ba jari ba ne. Shi yasa sai kai bayani. An fahimci wannan? Ko ka ce ba a ɗaukar ilimi daga wani, sai ka ja baki kai shi. A sai ka mana bayani ma. Tunda ku lura a cikin malaman musulunci duk girman malami ba wanda magana shi kadai a matsayin shi na malam magana shi take hujja. A in ka kawo magana sai ka abin da zai kare magana, sai ka dalili. Da ka ce mun kana ɗauki ilimi daga wani, sai mu ce babu dalili. Me dalili? Ce a ilimin da yake karantarwa bai iya shi ba. Me yasa ka ce bai iya ba? Ga dalilai a wuri kaza, maimakon ya ce kaza ya ce kaza, maimakon ya tabbatar da kaza ya kore, maimakon ya nuna kaza sai ya ƙyale shi da sauransu. Sai ka kawo dalilan da ke nuna bai iya karantar da ilimin ba. Da haka shi kenan sai a ƙi karɓa shi. Ku daina sauraron wa'azin wani saboda me kace? Saboda kawai wa'azin shi ba abin da yake yi sai kissoshi wanda ba su da ma'ana, sai hadisai da'ifai. Misali ya ka kissa kaza ba ta inganta ba, ya ka hadisi kaza na ƙarya ne, ya ka dalilai, sai ka nuna shi sai a gamsu, sai zama to ba a karɓar ilimin nashi, ba a sauraron nashi. Shi yasa ma ce hatta yubayyana sababa zalika, sai ka bayyana dalilin, li'annahu qad yajrahuhu, Dan mutum kana iya jarhin wani mutum bi sababin, da wani dalilin da la yaqtadi al-jarha, bai hukunta jarhi. Za ka yi sukar mutum da abin da bai kai ka soke shi ba saboda shi. Misali, wani ne ya ce wani ba salafi, aka ce saboda me? Ce saboda a maktaba shi ya ga fi zilalil Qur'an. Yanzu wannan jarih ne? Ba jarih ba ne. Da ka ga littafin dan, ba da an ga mutum da littafin dan bid'a shi ke da shi ma zan dan bid'a. A'a. Walla duk gidajen mu akwai Jawahirul Ma'ani. Wani dariƙa ne? Akwai al-Kashshaf da azama har Usulul Kafi. Za ka zo a maktaba ka isko ina da Usulul Kafi misali. Shi kenan na zan shi'a. Da wannan ba jari ba ne. An fahimta? To amma in ka ce wane ba salafi ba ne, sai aka ce saboda me? Sai ka ce saboda yana kare Sayyid Qutb. Shi kenan sai mu bincika ya kare Sayyid Qutb da ga dalilai, kuma ya sani Sayyid Qutb nan dan bid'a ne, ga maganganun malamai ya ga su amma yayi watsi, sun ci dan bid'a. Li'anna mudafi an ahli al-bid'a mubtadi, mai ba bid'a kare shi ma dan bid'a. Kaga yanzu wannan jari'i ne. An fahimta? Sai ma ne ce hada huwa al-mashhur. Wannan ita ce magana ta shahara a wajen malamai cewa in kai jarhi in baka bayyana da sababul jarh ba, ba a karɓa. Sai ya ce wa ikhtara Ibn Hajar rahimahullah, al-imam al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ya zaba daga cikin maganganun malamai qabul al-jarh al-mubham, ya ce ana karɓan jarhi wanda ba a bayyana da dalilin shi ba, illa fi man ulimat adalatu, sai dai game da mutumin da aka san adalci shi. Wato Ibn Hajar ya kasa abun gida biyu. Ba ma da ya ga cewa ba a karɓan jarhi mubham ba. Ibn Hajar ya ce a mas'alar akwai tafsiri, tana buƙatar bayani. Mutumin da mun san shi adili ne, mutumin kirki ne, to in ka zo kai jarhin shi da dunkulallen jarhi ba ma karɓa. Saboda me? Asali game da shi? Adalci. Mutum ne misali mun san shi da sunna, ya shahara da sunna, ya shahara da nagarta da ɗabi'un shi da halayyar shi da aƙidar shi da manhajin shi a bayyane. Kwatsam sai muka ji ka ce wani ba Ahlus sunna, kuma ka sha bakin ka kai shuru. Yanzu wannan nan da mi muka san shi? Da sunna, to ba mu karɓan jarhin ka. An fahimci wannan? Shi ne Ibn Hajar ya ce ba a karɓan jarhi mubham ga mutumin da ne ulimat adalatu, an riga an san shi adili. To amma wanda daman ba san shi ba, ha, baka san shi ba, irin majhulul hal ɗin nan, ga ana dai ganin shi amma ba san aqidar shi ba, san yanayin shi ba. Ha, to irin wannan in malamin da ya jarraha shi ƙwararre ne a ilimin jarh wa ta'dil, ana karɓa. Shi yasa yake cewa waqtara Ibn Hajar, Ibn Hajar ya zabi cewa qabul al-jarh al-mubham, ana karɓan jarhi dunkulalle, ha, illa fi man ulimat adalatu, sai dai wanda an san shi da adalci. Irin wannan fala yuqbalu jarhuhu, ba a karɓan jarhin da zaka yi mai illa bi bayani sababi, sai in kai bayanin sabab. Amma wanda dama majhuli ne, ba san shi ba, ba san shi da da'awa ba, ba da'awar Ahlus sunna ba, san shi da aqidar Ahlus sunna, sai wani malami, kulura, malami daga cikin malaman jarh wa ta'dil ko wanda aka san shi ƙwararre a babin jarh wa ta'dil, sai ya ce muna wane kaza ne. To tunda shi malami an san shi ƙwararre ne a harkar jarhi, ko da bai gaya muna ba dalilin shi, za mu karɓa. Dogaro akan ababe guda biyu. Na daidai, wancan ba mu san shi da nagarta ba. Na biyu, shi wannan tunda an san shi ƙwararre ne a harkar, an san ba zai yi gangancin jarraha shi ba. An fahimta? To da haka wannan sai zamanto za a karɓi jarhin shi. Amma idan ya zamanto wanda ya magana shi da kanshi bai iya harkar jarhun daɗi ba, to da mun kana shi wannan ba a karɓar jarhin shi da. Ko a'a, wanda ya jarhin shi, wanda aka yi jarhin mutum ne wanda dama ba a san shi ba da kyaukyawar, ba a san adalci shi. Ya ce ma ya ce wa hadha huwa alqawlur rajih. To sai Ibn Usaymin ya ce wannan abin da Ibn Hajar ya zaba shi ita ce magana ingantacciya.
Ita ce magana ingantacciya cewa jarhi a dunkule ana karɓan shi idan wanda aka jarraha ɗin ba a san shi ba da adalci. Ya ce la siyama idan kana al-jarihu min a'immati hadha ash-sha'n, musamman ma idan wanda ya jarhi yana daga cikin manya-manyan malamai a wannan harka, a wannan sha'anin ilimin jarhun ta'dil. An fahimci wannan matsalar da kyau? An fahimci wannan? Tayyib. Mas'ala ta biyar, Allah ya sharadi na biyar ke, Allah ya kuna waqi'an ala man tawatarat adalatu. Kada ya zamanto wanda ka afka, Allah ya kuna waqi'an, kada ya zamanto mai jarhin ya afka ma ala man tawatarat adalatu, wanda adala shi mutawatira ce, adalcin shi mutawatiri ne sananne, washtaharat imamatu, kuma jagorancin shi a musulunci ya bayyana, kanafi'in wa shu'bata wa malikin wal Bukhari. Kawai sai mutum ta ce kai Bukharin nan dan bid'a ne, kawai sai mu rufe baki mu yi irin na wannan ku irin na Imam Ahmad, kawai sai da ya ji wannan yana shirmen shi sai ya rufe wasu shi. Ka san wannan maganar kazama ce mai wari ce, ba a sauraron ta. An fahimta? Ko kuma Nafi' Maula bin Umar, ko Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, ko Malik ibn Anas, ko Abu Abdullah al-Bukhari, fala yuqbalu al-jar'u fi haula, ba a karɓan jarhi a cikin sha'anin waɗannan mutane wa amsalihim, da makamantansu. Kamar yanzu misali a wannan zamani Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, jarraha shi da za ka yi ma jarhi ne gare ka kai. Kun fahimta? Kana jarraha shi za mu ce to wannan yadda kai din majruhi. A Sheikh Ibn Baz misali, ha wannan mutane ne wanda ishtaharat imamatu wa tawatarat adalatu, la yuqbalu al-jarh fi, ba a karɓar jarhi game da su. Misali Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, wannan mutane ne ma'rufu, ba a karɓar jarhi game da su. Misali irin su Sheikh Salih al-Luhaidan, irin su Sheikh Muqbil, irin su Sheikh Ahmad Shakir Abu al-Ashbal, irin su misali Sheikh Salih al-Fawzan, wannan ba a karɓan jarhin ka game da su. Da haka fala yuqbalu al-jarh fi haula'i wa amsali. An fahimta? Da haka idan malai wannan Ibnu Abdul Barr cikin Jami' Bayan al-Ilmi wa Fadlihi yayi taqririn wannan magana, cewa wannan da ijma'in malamai, duk malamin da an riga adalar shi da jagorancin shi a musulunci ya riga ya shahara, ya bayyana, ya yaɗu, don gajar da shi ba a karɓar jarin ka. Shi yasa wani lokaci sukar waɗansu malaman yana nuna rashin ingancin aƙidar kai. An fahimta? Kamar yanzu duk wanda kaje na sukar irin su Imam Bukhari ko irin su Imam Muslim ko irin su Ahmad ibn Hanbal ko irin su Imam Abu Abdullah Shafi'i, irin su Imam Shafi'i, irin su Sheikh al-Islam, waɗannan sukar su ma kawai tana nuna mana cewa manhajin ka ne bai da kyau. An fahimta? Kamar yanzu zaka ji salaf yana gudana a maganar su, kamar yanzu Imam Ahmad sai ce duk wanda kuka ji yana sukar Hammadu dan Salama, ku tuhumi musulunci shi, fa innahu kana shadidan ala ahli bid'ah, dan mutum ne mai zazahawa kan yan bid'a, mutum ne mai zazahawa akan yan bid'a. Kamar yanzu sa Sheikh Muqbil, da kaji mutum yana sukar Sheikh Muqbil, to ka san da ta talabbasa bi bid'a, ya ca kudu da wata bid'a, tunda babu rikicin gado tsakanin ka da shi, ba ma dan ƙasar ku ba ne. To me yasa kake sukar shi? Saboda manhajin shi. Irin su Sheikh Muhammad Aman Aljami rahimahullah, sukar su kawai tana nuna cewa akwai alamar tambaya game da manhajin ka. Shi yasa waɗannan ɗan hizbiyya da kuke shi suna sukar waɗannan ma, sai ga mutum na da tibka da warwara, sai ka ji ya ce ya yarda da Bin Baz, sai ce ya yarda da Albani, ya yarda da Uthaymeen, ya yarda da Fauza.
Ka yarda da waɗannan? Eh. Sai a ce a Sheikh Muhammad Aman, sai ce a bai yarda da shi ba. A Sheikh Rabi, sai ce a bai yarda da shi. Kuma su waɗancan malaman da ya ce ya yarda da su, su kuma waɗannan yabon su suke. Babu tanakudi? Akwai tanakudi. Akwai tanakudi. Za ka mutu ya zo yana sukar Sheikh Muqbil kaza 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 kaza, sai ka ji kuma me ya zo yana jinjina ma Albani, Muhammad Nasiruddin Albani. Alhali da Sheikh Muqbil da Sheikh Rabi, Sheikh Albani cewa yake ba mai sukar sai ɗaya daga cikin mutane, ko wanda jahili ne, ko kuma wanda mai sahibu hawa, don son zuciya ne. Har addu'a yayi, ya ce irin waɗannan mutanen masu sukar waɗannan malaman guda, ya ce suna roƙon Allah ya shiryar da su, wato in masu shirya, idan ba haka kuma Allah ya karya gadon bayansu. Game da Sheikh Rabi yake cewa inna hamila liwa'il jarh wa ta'dil fi asrina hada, malamin da yake ɗauke da tutar wannan ilimin jarh wa ta'dil a wannan zamanin namu, Albani ne kai wannan magana, ya ce huwa akhuna Dr. Rabi, shi ne dan uwan mu malam Sheikh Rabi. Alhali kuma zaka ji mutum ya ce yana yaba, sai kuma yana sukar Sheikh Rabi. Haka nafsin Sheikh, shi a Sheikh Albani, lokacin da Sheikh Rabi ya zo ya rubuta al-Awasim mimma fi kutubi Sayyid Qutb min al-Qawasim, Sheikh Al-Albani ya rubuta, ya yi takdimi, ya jinjina, ya ce duk wanda ya karanta wannan littafi na Sheikh Rabi zai san cewa Sayyid Qutb ba ya da ilimi game da usulul din da furu'ul din. Har ya ce fa jazakallahu khairan ayyuhar Rabi, Allah ya saka mana alkhairi malam Rabi. Amma waɗannan ‘yan kuci ku babu ‘yan hizbiyyar da suke suna sukar waɗannan, suna ta sukar waɗannan ba. A Sheikh Muhammad Aman yanzu ba cewa suka har sunan ƙungiya suka ƙirƙiro jami'a, yan ce wa ɗan jami'a, wai nisba zuwa ga Sheikh Muhammad Aman Jami'a. A lokacin da kake cewa akwai wata ƙungiya mai suna jami'a, kayan da Abdul Muhsin Al-Abbad sai ce a Sheikh Abdul Muhsin cewa ki ƙarya ne, babu wannan ɗariƙa, babu ta. So a Sheikh Salih Al-Fawzan, me jami'a, me ake ce ma dalla da wannan jami'a, ma dalla da ita. Amma kun sai ka ji me kamar yal'abuna lu'batai, wasa biyu mutum yake so, yana so yana me yasa, tunda yanzu su Fauzan, su Bin Baz, su Uthaymeen, su Albani sun kai wani mataki al'ummar wanda da ka soke su ka san haɗuwa zaka. To sai dai su a Sheikh Rabi ɗin nan me yasa aka ki su, da su a Sheikh Muqbil, da su a Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, saboda sun ba da lokaci sosai wajen fallasa yan biɗa. Yanzu yan ikhwan, musamman yan kutubiyya, ba wanda ya kace-kace da su, ya tona musu asiri min alif sirrihim ila ya'i gama Sheikh Rabi. Sai za ga suna cewa mai madakhila, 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 madakhila. An fahimci wannan? Ko misali lokacin da a Sheikh Muhammad Aman waƙafa fi wujuhihim, ya tsaya tsayin daka a huskar yan biɗa, ya ta fallasa su, yana musu raddi, yana tona asirinsu. Sai ka za kuma na cewa mai jami'a, jami'a, jami'a. Kuma wallahi duk wanda suke gai waɗannan laƙubban cewa ahlus sunna ko salafiyun a ce musu jami'a ko a ce musu madakhila, in ka bibiye su ba mai iya kare kashi da hujja sai ya kare. Da wanda ya ce sunnar Allah, inda kace zaka yaƙi gaskiya to sai dai kai mata ƙarya, dan gaskiya ba ta zama biyu, ba ta zama guda. Muje ko ya isa? Mun gama babin aljarh, sai babin at-ta'dil. Bari ku shigar da wata mas'ala. Za ka zama suna ce a kamar misali a Sheikh Rabi, sai su ce yana da shidda, kamar yana da zahi. Tayyib, me kake nufi da shidda? Me kake nufi da zahi? Shidda, hatta malaman jarh wa ta'dil, zaka gida uku malamai ke kasa su. Su ce akwai al-mutashaddidun, akwai al-mutawassitun, akwai al-mutasahilun. Mutashaddidun su ne masu zahi sosai.
Tsaka tsakiya kuma irin su Imam Ahmad da sauransu. Mutawassituna kenan, sai wa mutasahiluna, masu sakaci. Sai ga ana kayan su Imam al-Hakim da sauransu. Tayyib. Shin kana rage irin wannan taksimi ne kake ni irin wannan yadda malamai suka kasafta da ake so ka kasafta waɗannan malaman? To eh, haka ne mun shi. Amma ga babu guda. Na ɗaya, ka bayyana mana su wane ne mutashaddidu din wannan zamani, sannan da mutawassituna din su, sannan kuma ka gaya mana su waye mutasahilu su kuma. Tun da dai taksimi ne kake. Na ɗaya kenan. In ka gama taksimi, ka ce ga mutashaddidai, ga mutawassitu, sannan ga ne ga mutasahilu. Shin shidda a wannan babi zargi ne ko yabo? Ha? Zargi ne ko yabo? Yanzu malaman jarh wa ta'dil na asuli wanda ake ganin suna da shidda, malamai yabon suke gucin mutuncin su? Yabon su suke. Sai dai inda mutum yayi shiddar aka ga nan maganar shi ba ta da ƙarfi sosai, sai ya aje maganar shi. Wannan kuma ita ce ka'ida a wajen duk malaman musulunci. Duk wanda ya yi magana wadda ba ta da hujja mai ƙarfi, sai ya aje mishi maganar shi. To sannan in ka aje wannan bayani, in kana nufin shidda akan yan bid'a, zahi akan yan bid'a, zahi akan yan bid'a, mutum ka zama to mai zahi akan yan bid'a ba abun yabo ba ne? Abun yabo ne. Salaf har jinjina mu suke. Yanzu ga Hammad dan ba da misali, Hammad ibn Salama, cewa suka yi annahu kana shadidan ala ahli bid'a. Abun yabo ma ne ce kana da zahi ga yan bid'a, ba ka sassauta ma bid'a. Yanzu a Sheikh Taqiyuddin al-Hilali, lokacin da yake zazafa ma yan tabligi, bin ba su shi yake malam kaɗan sassauta abin nan, ya ce a mutanen nan satar tauhidin mutane suna ga sacin mutane tauhidi. Da bin ba ya ce ya rage zafin, aibata shi ne? Ba aibata shi ne, ba aibata shi ne. Sannan za ka ji suna kawo hujja da cewa Sheikh Rabi ya ce, Sheikh Albani ya ce Sheikh Rabi cikin kutubin shi akwai shidda. Sai mu ce eh, Sheikh Albani ya gaya, kuma amma ya janye wa maganar shi da kai. Amma inda ya faɗa suke riƙewa, inda ya janyewa nan ba ta yi musu. Kuma shi Sheikh Albani lokacin da ya ce Sheikh Rabi yana da zahiri, ai ba yana kushe shi ba ne a matsayin ba Ahlus sunna ba, kuma ba yana kushe shi ba ne a matsayin wanda ma a daina karanta littafin shi, yana ganin cewa asalin shi akwai zahi. An fahimta? Sannan daga baya shi da kanshi ya janye. Sannan abun mamaki, lokacin da Sheikh Albani ya ba da wannan misali na cewa Sheikh Rabi yana da zahi, yake cewa yana da zahi, misalin da Albani ya bayar shine cewa me Albani, Sheikh Rabi ya ce Sayyid Qutb tun da ya kawo cewa mujtama jahili, sai Sheikh Rabi ya fassara ya ce ai kafir. Wannan magana ga cikin wannan darussa mai magana cewa Albani ya ga wannan kalmar ta yi zahi a ce tun da ya ce jahili yana nufin kafir. Ya ce annabi ya ce wa wannan sahabin an tambayin fika jahiliya. Shi annabi ka hitar da wannan mutumin ne? Kaga Albani shi yana magana kan mai asulin magana, ba lalle ba ne ka cewa ne ka ce akwai jahiliya da ke zama to kana nufin takfiri ba, ba lalle ba ne. To amma shi kuma Sheikh Rabi yana magana ne kan Sayyid Qutb alladhi darasa kutubahu wa qara'aha wa sabara, wanda ya karanta littafin. Da muka zo aka yi ta bincike kan game da wannan mustalah din, sai ga Sayyid Qutb da kanshi yana cewa abin da yake nufi da mujtama al-jahili shine mujtama al-kafir. Wannan shidda ce? Ba shidda ba ce. In shidda ce, Sayyid Qutb ne yi. An fahimci wannan? Da aka dai abin da nake so in ce, waɗannan malaman da muka ambata dukkan su kaf malaman sunna ne. Amma ba abin da muke nufi yana nuna cewa gaba ɗaya masu mai ba ne ba su kuskure. A ba wani malami a sunna da bai yi kuskure. Amma ka ce kai malam wane da malaman duniya sun ba da shaidun cewa Ahlus sunna ne, a shi ka kana sukar shi, to wannan zai tabbatar mana da cewa kai din ne adda matsala, manhajin ka ne ba ya da kyau. Amma ka yarda da cewa malamin sunna ne, ka yarda da manhajin shi, kai ma kan manhajin kake, sai dai a wata matsala ka saba mai saboda kaga dalilan suna da rauni, wannan ba a zargin ka. Wallahu ta'ala a'la